Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Wanda idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku share, sannan ku mana comment. Hidaya kashi na 65. Murmushi Shiram yayi ya ce, "To, sai da safe." Hidaya ta ce, "Ko kana yi?" Ya ce, "Mene?" Ta ce, "Soyayyan mana." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, sai ke." Ta ce, "Tom, bye." Katse wayar ta yi yayi, katsa wayar ta ji yayi. Ta kalla sannan ta ajiye a hankali ta juya ta kwanta. Washe gari da safe Hidaya ta samu Mami a falon Aminta. Bayan ta gaishe ta a hankali ta ce, "Mami, don Allah ina son in bi ku." Mami ta ce, "Ki bi mu ina?" Hidaya ta ce, "Kaduna." Mami ta ce, Yaushe kika zo zaki ce zaki koma Kaduna?" Shiru Hidayan ta yi. Mami ta ce, "Look Hidaya, gidanku ne nan, idan zaki saki jiki ki saki jiki. Ba na son gulma." Ita dai Hidayan bata ce komai ba. A shigowar Ammi yasa ta miƙe ta fita. A ranar ƙarfe 10:30 Hidaya na tsaye sai kallon Khalid da ke zaune gaban motar da zai kai su Kaduna take. Mami ta shiga bayan motar bayan ta gama sallama da Ammi da Mom Islam. A hankali Hidayan ta ɗaga mata hannu sannan ta ɗaga ma Khalil ma. Murmushi ya sakar mata ta juya ta koma ciki kar hawayen da ke maƙale a idan ta ya gangaro. Maid ɗinsu Amina ce ta ƙwanƙwasa ɗakinta bayan magarib. Hidaya da ke zaune saman darduma ta miƙe. Ta buɗe ƙofa tana kallon ta. Amina ta ce, "Baba, Yakumba na kiranki." Hidaya bata ce mata komai ba, maid ta ɗin ta juya ta bar wajen. Hidaya ta koma ta ɗau wayarta ta fita ɗakin gaba ɗaya. A sanyaye take sosai, take jin tana missing ɗin Khalil. A hankali ta buɗe ƙofar falon Yakumban bayan ta isa. Yakumba ce zaune falon da kaka da ta yi tagumi. Shirin ma na zaune falon. Ta ƙarasa ta durƙusa saman lallausan kafet da ke falon ta kalli Shirin ta ce, "Ina yini, yayi Shirin?" Ya ce, "Lafiya." Ta kalli su kaka ma ta gaishe su. Babu wanda ya amsa mata a cikinsu. Bayan few seconds ta ce, "Gani kaka." Ta saki kuka ta ce, "Yanzu fi sabilillahi Hidaya, ki rasa wanda zaki ce ma iyayenki kina so sai dan kidnapping? Ke ko me ya same ki haka kika zabar ma kanki mutumin nan ni fatu?" Tuni Hidaya ta haɗa rai ta ce, "Shi ba kidnapper bane." Kaka ta ce, "A'a to wallahi kin ƙaryata ubanki, mutumin da tun kina ficiciyarki ya ɗauke ki ya raba ki da iyayenki saboda addu'ar da ake jefa sa da shi ya rasa sukuni ya fito da ke daga garken su ya yasar da ke gefen titi, shine zaki buɗe baki ki ce mana ba kidnapper bane? Hawaye ya kawo idan Hidayan ta ce, "Ni dai ba kidnapper bane, ku daina kiransa haka." Yakumba na kallon ta da kyau ta ce, "To bari ki ji, wallahi in dai da raina babu wanda ya isa ya nuna ni ya ce ga surukar kidnapper. Tun wuri ki yi maza ki sauya shegen tunaninki. Kaf zuri'anmu babu mai abin faɗi da ya bar ma jika, don haka ba za ki bar mana abin faɗe ba. Har gobe mutumin nan kidnapper ne a idona, ba komai ba ne mu ma ya kwamushe mu wata rana." Kaka ta ce, "To da fa ai yanzu da ƙyar idan bai lallaɓo ya dawo nan ba ya yi abin da zuciyarsa ke raya masa. Ni ban yarda ya wani koma Kaduna ba, yana nan maƙale a Kano, zai dawo tsakar dare. Sannan wallahi banda ina kunyar uwarsa, ni rufe ido zan yi in gaya masa abin da ke raina. To me ya haɗi na da shi?" Hidaya ta fashe da kuka ta ce sosai ta ce, "Ni dai ba kidnapper ba ne." Yakumbo ta ɗau filon da ke gefenta ta jefa mata a fusace ta ce, "Kin ƙaryata uwarki, wallahi ni in dai ina numfashi ba za ki auri ƙaton ɗan ta'addan nan ba." Kaka ta kalli Shirim da ke danna wayarsa ta ce, "Kai kuma an kira ka ka zo ka yi magana shari'a kai shiru, kai mana shari'a ka yi shiru kana kallon ta tana mana fitsara." Ya ɗauko kai ya ce, "To kaka, ku za ku zauna mata da shi?" Buɗe baki Yakumban tai tana kallon sa ya ce, "Ita za ta zauna da abinta. Kuma kidnapper da kuke ce masa ya taɓa kidnapping ɗinku ne?" Yakumba ta ce, "Na ga abin da ya ishe ni." Kaka ce, "To tashi ka fita, na mance halinka ne yasa na kira ka, Allah ya maka yanda ka yi mana yanzu." Miƙewa ya mai da wayarsa aljihu ya nufi ƙofa.
Yakumba ta ce, "Kai za ka yarda ƙanwarka ta auri tataccen tsohon ɗan kidnapping idan ba mugunta ba? Ashe haka zuciyarka take, ban sani ba. To aniyarka ta bi ka wallahi." Kaka ta ce, "Gantalalle ne fa, ni ba na mance waye shi ba na gayyato sa. Ai faɗan gaskiya ƙarara sai Sudais ɗan arziki." Miƙewa Hidayan ta yi ta fita tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata. Tsaye ta gashi nan bakin stairs ta fashe da wani sabon kuka. Yana kallon ta ce, "To me na kuka? Ba dai abbanki ya amince ba, haka ma amminki?" Ta haɗe kanta da bango tana kuka sosai ta ce, "To shine za a dinga ce masa kidnapper bayan ya daina?" Ya ce, "Haka ya ce maki?" Juyowa ta da sauri tana kallon sa. Ya ce, Suna nufin idan kuka yi aure da shi, ce maki za a dinga yi matar tsohon kidnapper." Ta ce, "Eh, na yarda." Daga haka ta bi gefensa za ta wuce riƙo hannunta. Kin juyawa ta yi, hawaye na sauka idanta. Ya juyo da ita ya ce, "To ki yi haƙuri, idan ma sun kira ki, kar ki sake zuwa." Ita dai bata ce komai ba. Ya ce, "Mu je ki amshi wayar ki, ki bani nawa." Ba musu ta bisa downstairs. Mami ce zaune bedroom ɗinta tare da Junaid da ke sauraron abin da za ta faɗa masa don kiransa ta yi a waya. Mami na kallon sa ta ce, "Da farko na so ka da Shahida ka kawo excuse, which I had no option than to let you stick to your choice. Ka ce kai Hidaya kake so, fine. Ka je gun iyayenta without me even knowing, kuma su nuna sun baka. Weeks back ana da intention ɗin kai kuɗi gidansu, sai abubuwa suka faru wanda yasa aka ɗaga. To har yanzu na ji ka yi shiru kan zancen, baka ce komai ba. Da akwai wani abun a ranka ne?" Tun da mami ta fara magana Junaid ke kallon ta. Can ya sauke idon sa ƙasa ya ce, "Na haƙura da ita ne kawai, mami." Mami na kallon ta ce, "Ko saboda mi?" Ya ce, "Saboda yayana. I will welcome anything that will make him happy. He deserves to be happy bayan duk abubuwan da ya passing a rayuwa. I overheard conversation ɗinku the other night. A wannan daren kuma na cire Hidaya a raina, babu aure tsakanina da ita. Na bar ma yaya Khalil. Allah Ubangiji ya sa rabonsa ce ita." Mami ta kasa cewa komai don tun da Khalil ya gaya mata Hidaya ke so, bata da wani kwanciyar hankali. Haranta take son duk abin da zai faranta ma first son ɗin nata, amma kuma ba ta sanar ma Junaid zancen ba saboda ba ta san ya ga kamar ta fifi ba ta son ta ga ya ta fifita Khalil a kansa. Amma furucin Junaid yau ya sa ta ji hankalinta ya kwanta, rasa ma abin da za ta ce masa ta yi. Junaid ya miƙe ya fita daga ɗakin. 3 months later, Hidaya na falon stepmom ɗinta da ke tsefe mata kitson da ta mata duk da satin kitson ɗaya. Babu abin da ya Mom Islam ce ke ta surutunta, ita Hidaya bata cewa ba ta cewa komai. Can Mom Islam ta ce, "Are you okay, Hidaya?" Da sauri Hidaya ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka. Mom Islam ta ce, "Tunanin me kike yi?" Shiru Hidaya ta yi. Mom Islam ta ce, "Talk to me." A hankali Hidaya ta ce, "Nothing, aunt." Murmushi Mom Islam ta yi ta ce, "Sa ranar da aka yi maki yau ne yasa kike ta tunanin tun ɗazu?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta amma bata ce komai ba. Mom Islam ta ce, "To ki kwantar da hankalinki, dear. Kowa ma haka ya ji yanda kike ji, amma naki shirin yayi yawa. You are supposed to be happy." Hidaya ta ce, "I'm not sad." Mom Islam ta ce, "Ko ranar da aka sa yi maki kusa?" Hidaya ta ɗago ta kalle ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh." Mom Islam ta yi murmushi ta ce, "Wata ɗayan ne ya yi kusa?" Hawaye na sauka idonta ta ce, "Aunty, just for week fa. ‘Yar ƙaramar yarinya da ni." Dariya sosai stepmom ɗinta ta ce, "Eh, lallai kam ‘yar ƙaramar yarinya. To ni a ranar da abbanki ya kai kuɗi, ranar ma aka ɗaura auren. Kin san amminki ce ta haɗa mu dama." Hidaya dai ta yi shiru bata ce komai ba. Mom Islam ta ce, "Washe gari kuma aka kai ni ɗaki na. Kin ga ke an maki gata sosai har sati 4." Hidaya ta share hawayen idanta a hankali. Mom Islam ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji, my dear daughter? Ba dai kina son mijinki ba?" Hidaya ta gyaɗa mata kai, sai kuma a hankali ta ce, "Amma ina tsoron sa, ina tsoron sa. Amma ni tsoron sa nake." Dariya sosai Mom Islam ta ce, "Tsoron me?" Hidaya dai bata ce komai ba. Mom Islam ta ce, "Sai shi yasa jiya kika ki dadewa kika fita wajensa? Kika ki dadewa da kika fita wajensa?" Hidaya ta turo baki ta ce, "A'a, shine ya ce min yana jin bacci." Mom Islam ta ce, "Ayya, ya koma Kaduna shi?"
Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mom Islam ta ce, "Allah sarki, ni dai natsuwarsa na burge ni, kuma na ji daɗi da ba a samu matsalar shari'ar da aka yi ba. Allah ya dube sa da yake zaluntarsa aka yi." Hidaya dai bata ce komai ba. Mom Islam ta ci gaba da kwantar mata da hankali har suka gama tsifanta, har sharce mata dogon gashin nata kafin ta wanke. Sai bayan awa kusan 2 Hidaya ta koma ɓangaren Aminta bayan step mom ɗinta ta gama gyara mata gashinta. Aminta ta bi ta da wani kallo ta ce, "Kumbure kumburen uban me kike mana?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Ba komai." Ami ta ci gaba da abin da take. Juya Hidayan ta yi ta fita ta koma ɓangaren ta. Momi ce zaune falon Hajiya Sa'adiya. Hawaye na sauka idan ta ce, "Ni shikenan dai a tutar babu na tashi wallahi." Tana faɗa haka ta fashe da matsanancin kuka. Hajiya Sa'adiya dai ta ma rasa abin cewa. Cikin rawan murya Momi ta ce, "Dama na ce asirin nan bai ci shirin ba. Kuka ce ina na fito, kuka ce ina na fito. Salima ta sa ina ta kashe kuɗi a iska. Ga dai yarinya yau an sa mata rana da ɗan gidan Rahina. Kamar fa almara labarin ya zo min. Ban taɓa kawowa hakan zai faru ba, kuma tunda na ji kullum sai Shirim ya je Government House na zata saboda ita yake zuwa. Ina ta murna sun shaƙo yanzu, ashe ba haka ba ne. Wai ina kwance barista ya shigo ya sanar min za su kai kuɗi da safe." Wani sabon kuka ne ya kubce mata. A hankali Hajiya Sa'adiya ta ce, "Shirim yana da tsari, yana da tsari duk yanda aka yi. Tunda ba ke kaɗai mutumin nan ya ma aiki ba, ni da mutumin ya mini aiki kan Sirajo ba gashi yayi ba, ko sati ba a yi ba ya saki matar ta saki uku. Ya auri wacce nake so." Momi na share hawayenta ta ce, "Kuma haka ne wallahi, yanda dai kika faɗa haka ne, Shirim na da tsari. Kin san kakar ma ba wai barin su haka ta yi ba." Hajiya Sa'adiya ta ce, "To wata nawa aka saka ranar yanzu?" Da damuwa Momi ta ce, "Wata ɗaya kacal Sa'adiya." Hajiya Sa'adiya ta buɗe baki ta ce, "To sai dai in Hidaya za a asirce ta ce ta fasa kawai ko?" Hawaye na taruwa idan Momi ta ce, "Ta yaya? Shi wannan mutumin sai ya ce a barbaɗa a abinci ko abin sha. To ina za mu ga Hidaya? Hidaya tana gidan iyayenta. Kaduna nan ma ko ta zo kwana 2 take yi ta koma. Balle ma tunda aka sa mata rana ma shikenan, ba lallai ta zo kwana kusa ba sai bayan bikin." Sadiya ta ce, "Wai tsaya, ba ɗan fashin nan ba ne ɗan Rahina da aka sa mata rana da shi?" Momi ta ce, "Shi ne dai wallahi, in gaya miki sun shiga sun fita sai da suka tabbatar sun wanke sa tas, su kuma abokan hulɗarsa duk an masu ɗaurin rai da rai a gidan yari haka na ji. Lokacin shari'a kuwa ko baccin kirki barista baya yi. Su kusan biyar suka haɗa kai aka wanke mutumin nan mai laifi ƙiri-ƙiri gashi a bayyane. Kuma wallahi gagarumin ɗan kidnapping ne fa aka ce." Sa'adiya da ta saki baki ta ce, "Ikon Allah, to ya aka yi da dukiyoyin jama'ar da ya tara da mutanen da ya kashe?" Momi ta ce, "A ƙaryarsu wai ba a yi taɓa kisa ba, dukiyoyin jama'a kuma an kai gidan marayu. Ke ki ji ɗaure ma ƙarya gindi." Sadiya ta ce, "Lallai yana da masu tsaya masa ne." Momi ta ce, "Da fa an ce ƙanin ubansa wani babba ne a Gombe, sannan autansu ubansa ma wani babba take aure a Gomben, sannan ga dangin su Junaid su ma kin san an san su, uwa uba ga gwamnan Kano da ke tunanin zai zama surukinsa. Kin ga kuwa ai ba ƙaramin wanki za su yi masa ba." Sadiya ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah." Momi ta ce, "Ni dai mu koma abin da ya dame mu yanzu. Sadiya zan yi." Sadiya ce, "Asiri kawai za mu je a yi ma Hidaya, idan ma magani ya ba da wanda ake son ta ci, sai ki wanke kafa ki tafi Government House, ai babu wanda zai ce maki don mi, babu wanda zai kore ki, ba don mijinki ba da yanzu kilan babu Hidaya a doron ƙasa. Kina sauka Kano sai Shura mai shigar da ke Government House ɗin kawai." A hankali Momi ta ce, "To hakan za a yi tunda da sauran lokaci, tashi mu tafi gun mutumin Sadiya." Kallon Momi kawai Abba ke yi har ta gama magana da take, sannan ya ce, "Ki dai gaya min me za ki je ki yi a Kano, Maryam?" Ta yi masa wani kallo ta ce, "Me zan je in yi kamar ya? Kana nufin ƙarya ne maka kenan ko me? Na ce zan je gaida kaka, ka ce mini me zan je in yi a Kano?" Abba ya ce, "Sati mai zuwa kaka za ta dawo, ba sai kin je ba. Babu inda za ki je." Momi ta ce, "To wallahi wallahi sai na je, ko da gobe za ta dawo kuwa." Bata jira me zai ce ba.
Ta fice daga ɗakinsa za ta je haɗa kayanta. Ya bi ta da kallo kindly. A ranar da safe, Hidaya na babban falon abbanta za ta yi masa sallama ya gama wayar da yake. Yana kallon ta ya ce, "Kwana nawa Ammin ki ta ce ki?" A hankali Hidaya ta ce, "Biyu." Abba ya ce, "To, Allah ya kiyaye hanya, za ku je tare da Shirin?" Hidaya ta ce, "Ammi ta gaya min." Za ku je tare da Shirin? Hidaya ta ce, "Ammi ta gaya min." Miƙewa ta yi ta fita daga falon. Step mom ɗinta ce ta rako ta gun wata ratsatsiyar mota ta shiga baya ita kaɗai, sai direba da ke gaba. Step mom ɗinta na kallon ta a hankali ta ce, "Ki kula da kanki, kin ji, daughter?" Hidaya ta gyaɗa mata kai ta ce, "To, aunty." Mom Islam ta ɗaga mata hannu, Hidaya ta ɗaga mata ita ma. Kalle kallon wajen Mom Islam ke yi ta ce, "To, ina Shurem ɗin?" Hidaya ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Can Mom Islam ta hango sa cikin ɗaya daga motar da za su yi masu escort. Mom Islam na tsaye har motocin suka fara fita. Ba su yi awa ɗaya suna tafiya ba, motar da Hidaya ke ciki ya gangara daga tsakiyar motocin da yake yi fakin gefen titi. Hakan ya sa duk sauran motocin har da na gabansa suka yi fakin. Hidaya ta buɗe motar ta sauka. Ta tafi gefen ciyayi ta durƙusa. Shirem ya sauko daga motar da yake ciki ya nufe ta yana kallon ta. Sojojin ma duk suka sauko daga mota lokaci ɗaya. Hidaya ta miƙe da ƙyar tana kallon sa ta ce, "Ya Shirem, amai nake ji." Tsayawa ya yi ya jingina da motar. Ya rungume hannunsa ya ce, "To, ki." Ta koma ta durƙusa, sai kuma ta ɗago kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya ƙi zuwa." Gaba ɗaya she is restless, alamar aman na damunta. Bai ankara ba sai gani ya yi ta duka da sauri ta fara kwararo amai akan ciyayi. Ya tsaya yana kallon ta, can ya buɗe motar ya fiddo bottle water da ke ajiye kan kujera ya buɗe ruwan. Sai da ta gama sannan ya ƙarasa ya miƙa mata, ta amsa da ƙyar ta wanke fuskarta. Ta miƙe tana mai da numfashi, ya buɗe mata motar yana kallon ta. Shiga ta yi ta jinginar da kanta da kujeran zai rufe mota. A hankali ta ce, "Don Allah ka shigo nan, ya Shiram, ni kaɗai ce." Ya ce, "In shigo in maki mi?" Da damuwa ta ce, "Ka zauna, kuma ka ce ma direba ya rage AC ɗin, sanyi nake ji." Da kamar ba zai shiga ba, sai kuma dai ya shiga motar ya rufe. Sauran sojojin suka koma motar su. Shiram ya umarci direba da ya rage sanyi AC, direban ya yi hakan. Nan suka ci gaba da tafiya. Limshe ido ta daga haka bacci ya ɗauke ta. Sai da suka iso Zaria ta buɗe idonta a hankali. Daga kai ta yi ta kalli Shirim da ke danna wayarsa. Ta kalli shoulder ɗinsa da ta ɗora kanta, gyara zamanta ta yi ta ce, "Ba mu kai ba?" Bai ce komai ba. Ta karɓi wayar hannunsa ya kalle ta. Ta ce, "I'm asking ko mun kai?" Ya ce, "Eh, har mun juyo." Yana faɗin haka ya ƙwace wayarsa. Ta turo baki ta koma can nesa da shi ta zauna. Ɗan murmushi ya ci gaba da abin da yake yi a wayarsa. Buɗe handbag ɗinta da ke hannunta ta yi ta fiddo wayarta da ke vibrate. Ganin Khalil ke kiranta sai da gabanta ya faɗi. Ta dai ɗaga ta kai kunne ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren ya yi sallama, ta amsa, ya ce, "How are you?" Ta ce, "I'm fine." Ya ce, "Kun taso?" Ta ce, "Eh, mun taso." Ya ce, "Okay, ya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Ya ce, "Ke da waye?" Ta ɗan kalli Shirim sannan ta ce, "Ba kowa, ni da direba ne." Ya ce, "Okay, Allah ya kawo ku lafiya." A hankali ta ce, "Amin," sannan ta katse wayar. Satan kallon Shirim ta yi suka haɗa ido don shi ma kallon ta yi. Ta ɗauke kanta ta gyara zamanta har suka shigo Kedi wajajen ƙarfe 12. A hankali Hidaya ta buɗe motar ta sauka bayan direba ya fakin compound ɗin Mami. Farida ce ta fito, ganin Hidaya ta taho da sauri ta rungume ta kankame ta. Hidaya ta ce, "I miss you, Farida." Farida ta ce, "I miss you more, Didi. Ya su Ammi?" Daga kai Farida ta yi suka yi ido huɗu da Shirem. Ya ce, "Ya kike?" Farida ta ce, "I'm fine." Juyawa yayi ya nufi gate ya ciro wayarsa da ke ringing a aljihunsa. Hidaya ta bisa da kallo ta ce, "And you coming in, ya Shirem?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Zan dawo." Daga wayar daga wayar ya kai kunne ganin Momi ce ke kiransa. Ya gaishe ta, ta ce, "Shirem, gani a Kano, ka zo ka shigar da ni Government House. Ina nan Ƙofar Nasarawa gidan 'yar uwar Sadiya." Shirem da ke sauraron ta ya ce, "Ba na Kano, ina Kaduna yanzu." Da wani irin shock Momi ta ce, "Kaduna kuma? Me ka je yi Kaduna? Kuma wa ka gaya ma ka za ka je Kaduna? To ni yanzu wa zai shigar da ni Government House ɗin?" Shirem ya ce, "Ki kira kaka ta sanar masu za ki shiga." A fusace Momi ta ce, "To wai ma uban me ka je yi Kaduna ne baka gaya mun ba?"
A hankali ya ce, "Aiki, Mom." Momi ta yi tsaki ta ce, "To kawai ka turo mini namban maman Hidaya. Kaka mutum ce da za a kira. Ni kaji ka ji da ni, ina jira." Ta ce, "To." Daga haka ta katse waya, ya tura mata namba Ami da ta ce. Hidaya ta ja hannun Faridan da ta bi Shirim da kallo suka wuce cikin falo. Har bedroom ɗin Mami Hidaya ta shiga. Ta tafi da sauri ta rungume Mami cike da murna ganin ta, ta ce, "Mami, good afternoon." Mami na kallanta tana murmushi ta ce, "Afternoon, my dear daughter. Ya hanya?" Hidaya ta ce, "Alhamdulillah, su Ammi da anti sun ce a gaishe ki." Mami ta ce, "Masha Allah, ina amsa, hope baki yi amai a hanya ba." Hidaya ta ɓoye fuskar ta jikinta ta ce, "Na yi sau ɗaya." Mami ta ce, "Mami, na yi sau ɗaya, Mami." Mami ta ce, "Allah ya yi maki, ya abbanki da su ya Kumbo?" Hidaya ta ce, "They are all fine, they send their regard. Kaka ma next week za ta dawo." Ta ce amma kwana 2 kawai za ta yi ta koma. Mami ta ce, "To masha Allah, Allah ya kawo ta lafiya." Hidaya ta ce, "Mami, ya Junaid fa? Mami, ya Junaid fa?" Mami ta ce, "Yana gidan baffansa, an jima zai shigo insha Allahu." Hidaya ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Daga haka ta miƙe tana kallon mamin ta ce, "Zan yi sallah, Mami." Mami ta ce, "To ki yi wanka gaba ɗaya, idan kin yi sallah sai ki ci abinci." Hidaya ta ce, "To Mami." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Ta kulle ma Mami ƙofar ta tsaye ta tadda Khalil bakin ƙofar bedroom ɗinsa, yana sanye da ƙananan kaya, rungume hannunsa yana kallon ta. Sosai gabanta ya faɗi, ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Ina wuni?" Murya can ƙasa ya ce, "Lafiya, why did you lie to me?" Ta kalle sa da sauri ta ce, "Na me?" Shiru yayi yana kallon ta kamar za ta yi kuka, ta ce, What did I lie about?" Ya ce, "Kin ce ke kaɗai kika taho." Sai da sauri ta ce, "Eh, with escort." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.